Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurari akan mitoci 22 da 25.
Hauwa Halliru Gwangwazo.
Mai sauraro, barkanmu da hantsi da fatan mun waye gari lafiya, ga kanin labaran. Amurka ta ƙwace kadarorin 'yan Najeriya takwas kan zargin su da tallafawa ayyukan ta'addanci. Fitattu da masana sun fara tsokaci game da matakin AU na ayyana cinikin bayi a matsayin cin zarafin ɗan adam mafi muni. A wani ne tankiya ke ci gaba da tsananta tsakanin Amurka da Iran. Wasu jiragen Tehran sun faɗa hannun India bisa umarnin Washington. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Amurka ta ƙwace ikon kadarorin wasu 'yan Najeriya takwas da take zargi suna da alaka da tallafawa ayyukan masu tayar da kayar baya da suka ƙunshi Boko Haram da kuma ƙungiyar ta'addanci ta Iraki wato ISIL. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Sanarwar da ofishin kula da kadarorin waje na ma'aikatar Baitul Malin Amurka ya fitar ta ce mutanen da aka sanya wa takunkumin ana zargin su da aikata laifukan kutse ta intanet wajen taimakawa ayyukan ta'addanci. Daga cikinsu akwai Sale Yusuf Adamu, wanda ya taɓa kasancewa cikin wasu mutum shida da aka ɗaure a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa bayan gano cewa ya kafa wata gidauniyar tallafawa Boko Haram da aka tara mata dala 782,000 cikin shekarar 2022. Sauran sun ƙunshi Babestan Oluwole Ademuleru, Abu Abdallah Ibn Umar Albarnawi da Abu Mus'ab Albarnawi da Khalid Albarnawi, sai Ibrahim Ali Alhassan da kuma Abubakar Ibn Muhammad Ibn Ali Almainuki. Wannan ya zo ne daidai lokacin da 'yan majalisar dokokin Amurka suka ba da shawarar hana biza da ƙwace ikon kadarorin tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso da ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah bisa zargin alaƙa da ayyukan ta'addanci da kuma musgunawa Kiristoci. A watan Oktoban bara ne shugaban Amurka Donald Trump ya sanar a karo na biyu cewa za a saka Najeriya cikin jerin ƙasashen da suke da matuƙar damuwa, inda ya zargin cewa ana take 'yancin addini a ƙasar da ke yammacin Afirka.
Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta shigar da karar tsohon gwamnan jihar Kaduna ta arewacin Najeriya Malam Nasiru El-Rufa'i bisa zarginsa da yin kutse da kuma tatsar bayanai a cikin wayar mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu. Wannan na zuwa ne yayin da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta riƙe El-Rufa'i bayan amsa gayyatar su. Duk wannan dambarwa dai ba ta rasa nasaba da bankaɗe-bankaɗen da El-Rufa'i ya fara yi kan wasu ƙusoshin gwamnati a baya-bayan nan. Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa masanin siyasa ne a Najeriya ya ce duk wannan turka-turkar ba ta rasa nasaba da siyasa.
Duk masu bibiyan wannan magana za su iya gano cewa tun ba satin da ya wuce, tun lokacin da Malam Bola Ahmed Tinubu ya hau shugaban kasa, shi ma Nuhu Ribadu da Malam Nasiru sun samu matsala akan da jonin gwamnati ko rashin jonin gwamnati. Har an kawo wannan Munzali cewa ana zargin shi Malam Nasir El Rufai yana tafin ɗin maganar da su Nuhu Ribadu yake yi. In dai haka ne ake zargin Malam Nasir El Rufai, gaskiya sai a ce ya yi laifi. Ɗaya kenan. Na biyu kuma shine cewa idan kuma shi Malam Nasiru yana zargin Malam Nuhu Ribadu cewa ya shigo da wasu magunguna wanda suke da matsala, ya kamata ya sanar da hukumar da ke yin wannan abin ne sai a yi bincike. Yanzu kuma an ce wai ICPC suna neman Malam Nasiru Rufai, EFCC ma suna neman sa. Amma kuma EFCC ya kamata su yi wani abu, su yi ƙoƙari su gama, sai sun gama binciken su sosai kafin ma su je kotu. So wai dan an tafin dan magana wani jami'in gwamnati, ina ganin ba EFCC ba ne, abu ne na 'yan sanda. So ya kamata nan wurin a gyara. Amma kuma kan mu manta, a jihar Kaduna dama ana zargin Malam Nasiru cewa an yi wasu abubuwa wanda ba daidai ba. To ina ganin kila a wa'annan ke magana.
Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, masanin siyasa a Najeriya. Hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ta ce hauhawar farashi ya ragu da kashi fiye da 15 a watan Janairun da ya gabata, lamarin da ke nuna irin sauƙin da aka samu akan tashin farashin kayayyaki. Duk da cewa hukumar ta ce an samu sauƙin farashin muhimman kayan abinci irin su doya da wake da masara, amma har yanzu an gaza samun daidaituwar farashi a wasu jihohi na sassan ƙasar. Jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi reshen jihar Tawa da ke arewacin jamhuriyar Nijar sun yi nasarar cafke ɗimbin ƙwayoyi da darajar su ta haura sifa biliyan 8 tun dai hukumar ta sanar da tsare mutum shida a Yamai da Tawa da ake zargin su da hannu a wannan lamari. Hamisu Ilyasu Isa, shugaban wata ƙungiyar matasa a jihar Tawa da ke arewacin Nijar, ya yi mana tsokaci a kai.
Sai mu ce wanga ƙwaya da aka kama tsakanin Ba da Gishiri da Illela babban nasara ce da hukumomi sojawa suka yi namu na ƙasa, saboda yau haraka ƙwaya haraka ce wadda galibin ta shafar matasa. Kuma ƙwayan nan ita ce galibi matasa ke sha suna shiga cikin wani hali irin na kawo wa tashin hankali, irin na harkar terrorism, tare-tare hanyoyi da wani duka lala hanya, don tana gurɓata tarbiyya sosai da sosai ta matasa. Kenan mu idan aka samu aka tsaida wannan rezo wanda ke jigila harkar ƙwayoyi, sai mu ce babban nasara ce gare mu matasa, saboda idan aka yi haka nan aka hana ta zuwa, to za a samu matasa na gari, za a samu matasa waɗanda a tsaftatacci, kuma su ne za su gina ƙasa, su ne za su kawo babbar gudunmawa zuwa ga kawo tattalin arziki.